أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da walhaka da fata alkhairi zuwa ga al'umma na nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin gidana Anwarul Ulama. Shirye-shiryen da Anwarul Ulama take kawowa cikin wanga wata mai fadala mai girma zuwa ga al'umma masu fadala, masu girma, masu albarka. Mun dan samu dan matsala kadan kan takdim wa ta'khir cikin programs da muke kawowa. Yau mu da batun raka nawa ake yin shi cikin sallah na azumi, sallah na asham, da shi za mu kawo mu tattauna zatuttukan da maluma suka yi. Amma wani matsala ya shigo, she ba mu samu mun kawo wannan karatu ba, muka kawo wanga karatu. Wanga karatu wai wajibcin fidda zakka. Me yasa muka kawo wanga program? Sabida Allah madaukacin sarki ya faranta zakka zuwa ga al'umma na nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wai innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum. Ya ce wa fi riqabi wal ghamirin wa fi sabilillahi wa bani sabil wai faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Cikin suratul Tauba aya na 60. Abin da ya sa muka kawo wanga program yau, batun wajibcin fidda zakka zuwa ga almajirai masu karatu na shari'a. Me yasa muka kawo wanga? Sabida yanayi yana sakewa, yanayi ya sake, shi yasa ya kamata kuma zatuttukanmu kuma ya sake. Bai kamata muna riƙe da zatuttukan da bai taimakan al'umma ba. Kur'ani da hadithi akwai tawilat ciki, shine akwai bayani a kan shi mafi yawanci. Ayoyi na Kur'ani ana ta'wil, ana fasaran shi kan hanyoyi masu yawa, in dai hanyar bai khalafawa da kan da malumma suka fasara. To wanga sadaka, wanga ayan da Allah madaukacin sarki ya zancen shi a fidda zakawat da sadakoki a ba wayanga mutanen da Allah ya batunsu. Za mu doki mutane biyu kawai a cikin wayanga mutanen da Allah ya batunsu wa a fidda zakka a basu. Wai babu hanya a fidda zakka a ba wani, wai fashe wayanga mutane. Kamin a fidda zakka a ba wani wanda bai canci a bashi zakka cikin wayanga mutanen da Allah ya ambato cikin Kur'ani, wai fashe ya zama min babu darura, ya zama dole ne a ba wannan mutum zakka. Amma za mu doki mutane biyu kawai cikin wanga aya mu yi zance, shine wanda Allah ya ce wai innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Wai zakka ya wajaba, dole ne a fidda zakka a ba talakawa, a ba masakin, a ba wanda ba su da guziri, abinci da rayuwa yana musu wuya, a samu a cima yana musu wuya. Amma idan mun duba, Allah ya yi ambato mutane da yawa cikin wannan aya, wai a ba wanda suke harkan kan karban kuɗi zakkan, a ba wanda ke cikin tafiya, a ba wanda idan ya yi sha'awa ya shiga musulunci a ba shi zakka, a ba wanda idan ya shiga haji ne guziri ya kare masa, wai a ba shi zakka. Amma muna son mu yi bayani kan alfuqara wal masakin kawai. Alfuqara wal masakin su ne wanda Allah ya yi batunsu, domin su suna rayuwa da mutane kowane lokaci, kuma su kuma suna ganin ababen da ke tafiya hannun mutane kowane lokaci. To cikin wannan mutane, idan mun koma mun duba, Almajirai da malumma ba su cikin wannan mutane ne. Khasatan mu duba almajirai masu karatu na shari'a, irin wahalan da suke ciki. Mafi yawanci masu karatun shari'a, talakawa ke karatun shari'a. Me yasa talakawa ke karatun shari'a? Me yasa masu wadata, masu kuɗi ba su mai da hankalinsu kan karatun shari'a ba? Fashe wayansu mutane kadan ciki ne, amma mafi yawanci tun zamanin Annabi ne, wanda suka karɓi karatu Annabi talakawa ne mafi yawancinsu. Idan mun duba su Aba Huraira, Ahlus Saffa, mutane da suka keɓe kansu suke cikin masallaci, su ba su da wani abu fashe ibada, fashe karɓan karatu wurin Annabi. Mutane ne talakawa ne. Talakawa sun mai da hankali kan a yi karatu a taimaka ma musulunci, amma masu kuɗi ba su da lokacin haka, sai dai daidai a cikinsu. Shi sa al'umma na nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ababa na ci muna tuwo a kwarya da ya kamata a mai da hankali kan almajirai masu karatu na shari'a. Wayansu suna karatu Saudiya, wayansu na Qatar, wayansu na Kuwait, wayansu kuma suna Sudan, wayansu na Misra, wayansu na Jordan, gashi, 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 gashi. Wallahi al'umma na nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutane ana shan wahala, an bar iyalai, an bar 'ya'ya gida, abin da za a ci ma ba shi. Shi sa mu duba cikin wanga yanayin da muke, cikin wanga lokaci na coronavirus pandemic ga, a duba saboda Allah a taimaka ma wayanga mutane. Almajirai sun bar iyalai gida, ya kamata ana mai da hankali a kansu, sabida mutane ne sun fita ne jihadi. Kuma abin takaici, idan an je an karatu an dawo, me shi zai zo ne bai da na yi. Shi yasa wanga zakawatin da ake karɓa, ya kamata a samu wani tsari ana ajiye ma almajirai wani abu. Idan malami kana da almajirai, ya kamata ka samu tsari wanga ana ajiye ma almajirai wani abu cikin sadakat da zakawatin da ake karɓa. Sabida idan almajiri yana karatu ma zai samu kwanciyar hankali, zai samu nasuwa. Kila ya bar mata da yara. Wannan abu ya yana taimaka ma iyalan sabida ya samu kwanciyar hankali, ya yi karatu da kyau. Sannan kuma Zainul Abidin Alhanafi yana zance wai mafi kyau da mafi fadala da mafi haske, wai ya kamata da za a fidda zakka, a fidda zakka a ba almajiri, almajiri mai karatun shari'a. Me yasa Zainul Abidin rahmatullahi alaihi yayi wanga zance? Wai sabida almajiri idan ya kare karatu ya samu lokaci ya amfanar da al'umma. Yau almajirai nawa ke kare karatu su zo, ba su da lokaci ma su amfanar da al'umma karatun da suka zo da shi. Ba su da lokaci su ba al'umma. Me yasa? Ya zo bai da na yi, ya zo bai da inda zai kama, ya zo yana rabe-rabe. Shi yasa bai da lokaci ma ya amfanar da al'umma. Wanda ke da lokaci, idan shi kuma ya zo, shi ma yana fama ne ya ware kansa. Me yasa? Sabida ba mai shiri mai kyau ba, sabida ba sa mai kulawa cikin rayuwa ba, sabida sadaka da zakawatin da ake karɓa ba sa sunan shi ciki ba, kuma shi ma yana cikin talakawa. Shi yasa muna kawo wanga program, muna kawo wanga zance duk inda mutum kake. Idan kana Turai ne, idan kana Ghana ne, duk inda kake, a mai da hankali akan almajirai masu karatu shari'a. Idan za a fidda zakawat, za a fidda sadakoki, wallahi a tuna da su al'umma. Rayuwansu akwai ban tausayi. Ba mun shigo muna rokan al'umma ba ne, a'a. Mun fi ƙarfi, ko kuwa an fi ƙarfi a zo a ce ana roka. Ba annabin da ya zo ya ce a bashi. Annabawa ba su karɓan sadaka, ba su cin sadaka, amma suna karɓan kyauta. Almajirai da malumma ba suna matsayin annabawa ba ne, a'a, amma suna gadan annabawa ne. Shi sa dole a ba su, a musu kyautai, dole a fidda sadaka a ba su, dole a fidda zakka a ba su. Sabida me yasa? Sabida su samu lokaci su amfanar da al'umma. Ya kamata mu gane cewa mutanen nan Almajiran suna hanyar haske fa, wallahi suna hanyar haske, ba kowa ya samu haka ba fa. Yanzu wanda suke karatu su fita doctors, su fita ministers, su fita lawyers, su fita lecturers, suna nan suna fama. An ba wai mai karatun shari'a shi ma bai ya saddaka da rayuwar shi ya je ya koyi wannan ilimi ba ne, a'a, amma Allah ya zabe shi ne sabida Allah na so ya amfana da al'umma. Yana riƙe da haske biyu, hasken da ba wani ilimin da ke riƙe da wannan haske, shine haske na karatu na shari'a. Na farko ga haske na hankali, na biyu kuma ga haske na karatu na Qur'ani, karatu na shari'a. Wanga haske kuma yana haskaka anguwa ne baki ɗaya, yana haskaka al'umma ne. Yau koya mutum ya zama dokta, koya mutum ya zama minista, mutum ya zama lawyer, bai da wanga haske. Shi sa al'umma muna kara muna tunasar da ku ayi ƙoƙari sadakokin da ake fitewa, zakawatin da ake fitewa, kyautayin da ake fitewa, ayi ƙoƙari a mai da hankali kan almajirai masu karatun shari'a. Masu karatun shari'a mafi yawanci talakawa ne, mafi yawanci suna cikin kunci, suna cikin wahala. Ya kamata a tuna da su, ya kamata ana waiwaya zuwa a gare su. Shi sa Zainul Abidin ya ce ya kamata mafi kyau ne da su ya kamata a fidda zakka a ba su. Yau mu duba fa, idan masu kuɗi za su fidda zakka, aka samu mutane biyar ko 10 suka fidda miliyar, suka fidda millions, ba 1 cedi 2 cedi ba, suka fidda millions cikin kudinsu, aka buɗe accounts aka ba wanga almajirai saboda Allah. Shekara da shekaru kamin mai shi ya kare karatu ya zo zama gida, ya samu wani abu ya sa ciki yana aiki. To wanga zai bashi lokaci ya amfana da al'umma, wanga zai fidda shi cikin kwadai, wanga zai fidda shi cikin ababen da bai dace ba. Shi sa al'umma na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun kawo wanga program saboda mu falkar da al'umma. Mutanen nan suna kan hanya na haske, suna kan hanya mai kyau. Yau mu duba fa iyaye, iyaye suna fidda yaransu ne daga barin shiga wuta na duniya. Iyaye na fama ne su tare yaransu, ba su son wutan duniya ya same su, ba su son wutan duniya ya taba mazansu, ba su son wutan duniya ya taba 'ya'yansu. Amma mu duba hanyar almajirai, mu duba hanyar malumma. Malumma na fama ne su sare al'umma daga barin shigan wutan jahannama. Almajirai suna fama ne su sare al'umma daga barin shigan wutan jahannama. Yau iyaye na fama ne su sare yaransu daga barin shigan wuta na duniya. Ba su son wani abu ya same su cikin duniya. Suna haba-haba, suna fama, suna tare yaransu daga barin shiga wuta na duniya. Amma yau malumma, yau almajirai su za su zama malumma gobe fa. Kuma mu duba aikin da malumma ke yi da almajirai, suna sare al'umma ne daga barin shigan wuta na jahannama. Yau ba doktan da zai sare ka, ba ministan da zai sare ka, ba lawyer da zai sare ka daga barin shigan wutan jahannama. Wallahi fashe almajirai da malumma. Shi sa al'umma nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za mu dasa zancen mu a nan ga. Ayoyi ya zo da dama kan batun zakka, hadisai sun zo da dama kan batun a fidda zakka. Abin da ke da kyau cikin wanga wata Ramadana, muna kai wanga zance zuwa ga duk inda kake. Idan kana Turai ne, idan kana gida ne, sadakan da za ka yi, kai ƙoƙari ka sa sari ciki. Sadakan da za ka fite na zakka, sadakan da za ka fite na kyautai, kai ƙoƙari ka samu almajiri mai karatun shari'a, ka sa mai wani abu ciki. Kai ƙoƙari ka sa mai wani abu ciki. Wanga shine sadaka na jariya. Idan ka taimaka ma almajiri, idan ka taimaka ma malami cikin wanga yanayin da muke, khasatan muna zance ne kan batun almajirai. Almajirai na cikin wahala. Almajiri ya kare karatu ya zo bai da na yi, ya kare karatu ya zo yana rabe-rabe. Amfani da ya kamata ya ba al'umma, hasken da Allah ya bashi ya kamata ya haskaka anguwan shi, kaga bai da lokaci, shi ya shiga cikin wani yanayi. Ba muna roka ba ne, ba muna ce wai a baya ba ne, a'a, wajibi dole ne. Sabida Allah wa innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Almajirai suna cikin talakawan, almajirai suna cikin wanda ba su da na yi.
Ba su da inda za su riƙa, ba su da inda za su soma. Shi yasa duk inda kake, kai ƙoƙari, in kana Turai ne, cikin sadakokin da za ka yi, cikin kyautayin da za ka yi, kyautayi na kuɗi, kyautayi na ababen da zai amfana da al'umma, ka tuna da almajiri mai karatu, ka taimaka masa. Idan ka taimaka masa, ka sani cewa wallahi taimakonka yana saye kenan. Amfani yana nan yana amfanar da al'umma dare da rana. Idan ya ci wanga amfani ya sa cikin gangan jikin shi, ya sayi wani abu ya sa, ya sayi wani abu yana amfani da shi, ka sani cewa kaga lada zai kai a gare ka dare da rana. Za mu dasa maganar mu nan ga da hadithi ɗaya, da hadithin nan ke cewa wai tabahatil ibadat, wai ibadu sun fito, in ji sallah wai na fi kowane ibada, azumi wai na fi kowane ibada, hajji wai ya fi kowane ibada, umra wai ya fi kowane ibada. Faja'at sadaqa faqalat ana laha. Wai shi sadaka ya fito, wai ya ce wai ni ke da wanga masayi. Me yasa sadaka ya ce shi ke da wanga masayi? O matsayin da shi yana ga yana cewa wai shi ya fi sallah, wai shi ya fi azumi, wai shi ya fi hajji, wai ya fi su fadala. Me yasa? Wai sabida sadaka idan ka yi shi yana kan hanya biyu ne. Hanya na farko, wai kaga idan ka fidda sadaka tsakani da Allah, kaga ke da kanka kana samun daɗi cikin gangan jikinka, kana samun daɗi cikin zuciyanka. Sannan kuma wanda ka ba sadakan, kaga ka sa mai farin ciki, kuma shi ma kuma ya taimaka maka da shi ma da ya karɓi sadakan nan wurinka, da ya kiya kenan, kaga da ba za ka samu wanga lada ba, ba za ka samu wanga farin ciki ba. Shi yasa al'umma ayi ƙoƙari. Faqalat sadaqa ana laha. In ji sadaka wai shi ke da wanga fadala, shi ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi haji, ya fi umra. Sabida idan ka yi sallah, ladan nan ke kada ke samun ladanka. Idan ka yi azumi, ke kada ke samun ladanka. Idan ka je haji, ka je umra, ke kada ke samun ladanka. Amma idan ka yi sadaka, kaga za ka samu lada, kuma wanda za ka ba shi sadakan shi ma zai maka addu'a, shi ma zai samu lada, shi ma ka sa mai farin ciki. Shi yasa Allah sa mu dace, Allah ya taimaka muna cikin wanga yanayin da muke, wanga ciruta na coronavirus. Allah ya kare kowa, Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu dace, Allah karɓa ibadu baki ɗaya. Addalu alal khairi ka fa'ilihi. Ai ƙoƙari a share muna wanga programs sabida amfanin shi ya kai zuwa ga al'umma, sabida duk wanda ya yi nuni zuwa ga aikin ƙwarai yana da lada kaman wanda ya aikata, ba rage wani abu cikin ladanka. Allah ya karɓa. Kar mu manta, sadaka ta ce wai ana laha, wai ni ke da wanga masayi, ni ke da fadala na fi sauran ibadu. Shi sa mu yi ƙoƙari mu taimaka ma almajirai, mu taimaka ma malumma, sabida hasken da Allah ya ba su, su samu su haskaka al'umma, su fidda mutane daga barin shigan wutan jahannama. Hadha billahi tawfiq wal ilmu inda Allah. Programun da za mu zo, za mu kawo bayan wanga shine rakan da ake yi shi cikin sallah na tarawih, zatutukan da maluma suka yi akai. Wani abu ya sa muka kawo wanga program. Allah ya sa mu dace. Hadha billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.